Yin karatu kuma karatun nan mata muke ma karatun nan. Ban ga wani abin damuwa a cikin shi ba. In iska nawa ne duk gasu nan ba a yi magana a kansa ba. Sai mu duk mun zo, ai wani ai muryanta al'aura ce, wani ma zai iya ji. Fa yatma alladhina fi qalbihi maradun. Nace ashe duk zuciyar naku akwai maradin din a cikin shi kenan. In ba maradin din ne dama asali a cikin zuciyar naku ba, ba ku jin muryar matan mutane ne a titi? Ba ku jin muryar matan mutane ne a media? In iska ne kuke gani a media ba a yi magana ba. Sai mu kowa ya zo da rababban bakin shi, dan iska kawai zo yana maka magana, yana gaya ma maganan banza, wani wai ka ɗauko wata mata, wani katon banza, wani kaza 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 kaza. Mutane kawai wawaye sakarkaru sun iya yaɗa sharri, su zo su ta yaɗa sharri. Ni daga cikin ƙa'ida na shine ba wani ɗan iska, ba wani ɗan iskan mutum da zai zo min iskanci wani ustaz in tsaya ina bin shi ta lalama, uban shi zan ci. Shine kawai ka'ida. Ba wani zaman uwar mutum nake yi, ban zaman uban kowa, ba ɗan iskan da nake zaman. Shi yasa nake yi direct su gani. Su ɗan iskan da suke surutun direct su gani. Kun fahimta? Su ɗan iskan su gani direct. Ba zan daina ba. In mutum ya isa ya zo ya hana ni, an ƙi a daina, ba za a bari ba. Zan ci gaba da yin karatu na. Asali ni wai suna magana zan tara followers, wane ne followers ɗin banza da wofi? In ka zo ka gama aikin nan naka iska, ko duniya aka tara maka Allah bai karɓa ba, aikin banza kai ba. Mu muna yin aikin mu ne saboda Allah. Ni asali ni tunanin wani followers ko kaza ni duk bai zo mun a raina ba. Abin da yasa nake ɗaukan wannan karatun shine, kuna ji na, ina ɗauka ne dalili ƙila ta yi wata kalma guda ɗaya za ta fito daga bakinka, sai ta faɗa cikin zuciyar wani, sai ta mashi amfani. Amma an kayi abu a nan duniya ya zama sakamakon ka iyaka abin da mutane suka gani, mene amfanin shi a wajen Allah? Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za a zo da wasu mutane mutum uku, su za a fara buɗe gidan wuta da su. Daga ciki akwai malami wanda ya zo ya karantar. Za a tambaye shi, me yasa ka karantar? Zai ce na karantar ne saboda Allah, dan neman yardanka. Allah ya ce ƙarya kake yi, ba kayi ne domin ni ba, kayi ne dan a ce kai malami ne, ka shahara, kuma an faɗa shi ne sakamakon ka a wajen Allah. Daga nan za a ja shi a wuta da shi. In san wannan kuma in zo ina yin abu saboda in shahara, aikin banza, aikin wofi. In na shahara an faɗa, mutane sun surutu sun ce eh wane wane, sai ya ƙara min mene? Ba zai ƙara min kuɗi ba, ba zai ƙara min lafiya ba, zai ƙara min komi ba, sai dai ƙara min asara duniya da lahira. In je ranar alkiyama aiki na ya zama haba'an mansura. Ni tun asali ban gina akan wannan ba, kuma ba zan taɓa ginuwa akan shi ba. Don haka baikin tsoron ikilasi da zan ce da ita zan ci gaba da yi har ƙarshen Ramadana, duk uban da ya isa ya zo ya hana ni. Ciki na kawai iyakan magana kenan, ba kai nake ma ba. Karkari karkari in masallaci ne za a ce misali in daina shiga masallaci ko sai in je ɗakin matana, sai in kafa abin haka in.